Jim kaɗan dai bayan sako Aminu, uwar gidan shugaban ƙasar Najeriya ta saki wani bidiyo musamman ma akan 'yan TikTok da kuma 'yan social media akan su iya kalamansu, kuma kazalika su dinga girmama shugabanninsu, ba wai su dinga aibata su ko kuma zagi ba, addu'a su ya kamace su. Tun dai lokacin da aka kama Aminu, dubbannin al'umma a social media ta ɗauki zafi, musamman ma 'yan TikTok, yayin da suka ta wasu maganganun banza akan uwar gidan shugaban ƙasar ta Najeriya da kuma faɗin maganganun da ma ba su dace ba. Kafar sada zumunta dai ta ɗauki zafi, musamman ma dai wannan kafar ta TikTok, domin dai a nan ne dubannin matasa da kuma mata suka fito suna bidiyo yayin da suke ci gaba da maimaita zagin da Aminu Adamu ya yi wa uwar gidan shugaban ƙasar ta Najeriya da kuma wasu aibata ta da wasu kalamai wanda ma sun zarce na shi Aminun da yi. Haka zalika dubannin malamai sun tofa albarkacin bakinsu, wasu ma dai sun nuna cewa tabbas fa Aisha Buhari ba ta yi daidai gurin kama wannan yaron ba, wasu kuma suna ganin cewa tabbas ta yi daidai. A sauraro, muna so ɗin Allah da ku gyara zama tsab domin za mu sako muku bidiyoyi, musamman ma bidiyon 'yan TikTok yayin da suke zagin uwar gidan shugaban ƙasar fiye da zagin da ya zarce wanda Aminu ya yi mata. Yasa masu sauraro muke so don Allah da ku gyara zama ku kalli irin abubuwan da aka faɗa akan Aisha Buhari a kafafen sada zumunta, musamman ma a yanar TikTok, da kuma irin yadda kowa yake bayyana irin nashi ra'ayoyin game da kama shi da kuma sake shin da mamarmu ta Najeriya wato Aisha Buhari ta yi. Amma masu sauraro, kafin mu kai ga sako muku wannan bidiyon, muna so idan wannan shine farkon ka ziyara wannan tasha tamu mai albarka, da ku danna subscribe da kuma danna ƙararrawar sanarwa kamar haka. A sauraro, don Allah muna so da ku tsaya tsab ku saurari bidiyon wannan 'yar TikTok ɗin da ta fito ta wasu maganganun ɓatanci akan mamar Najeriya wato Aisha Buhari. Shin kuna ganin ya dace ta yi irin wa'innan munanan kalaman? Ga dai bidiyon ku kalla.
Su mama, an ci kuɗin talakawa an yi haka. An ci kuɗin talakawa an yi ƙiba, an faɗa an ƙara. Lubabatu Abubakar from Kaduna State. Fitsararriya. Ah, ashe kun iya trekking dama, munafukan banza, munafukan wofi. Kuka bar Bello Turji yana zalunci a Najeriya. In an magana ku ce muna iya bakin ƙoƙarinmu. Munafukai. Ashe kuna sane kama shi ne ba za ku yi ba. To Allah ya sa dai ba kwa biyan shi ratib. Yaro ɗan ƙararrami ya yi magana ta sakan 10. Kin sa an kama shi an masa dakan sakarin Legas. Hakan bai ishe ki ba. Kin sa wannan shirgegiyar ƙafar taki mai kama da giwa ki taka wannan ɗan jinjirin. To alhamdulillah, Allah ya saka masa kin karya ƙafa. To mu ne miki fatan rashin sa'a idan aka je gyara ƙafar, muna addu'a ta riɓe, ta riɓe, baƙar munafuka. Mun dage mun zaɓi Janar Muhammadu Buhari don yi mana aiki a Najeriya, mun yi contributing ɗin kuɗi duk mun tura, an yi wuf da shi an baki, kin ci kin yi wuya, kin yi teɓa, kin yi ɓulɓul, an faɗi kin kama shi. Yar banza munafuka, ke kika hana Muhammadu Buhari ya yi abin da ya ce zai yi a Najeriya. Kin shiga kin fita kin maida shi mijinta ce. Ni dama na san Muhammadu Buhari mutumin kirki ne, amma bai yi sa'ar mata ba. Banza buhu. Biki ci ba kya yi ƙiba, da biki ci ba kin yi. Shekarar ki nawa a duniya baki ƙiba ba? Da fuskar ki irin tawa ce, amma yanzu ya kike? He ka ce Balarabiya. Kin yi wani haka he ka ce giwa. Yaro ya zage ki, kin yi tattaki kin bi shi har makaranta, kin yi wuf da shi kin cafke. To ni ma na faɗi, an ci kuɗin talakawa an yi ɓulɓul. An ci kuɗin talakawa an yi ɓulɓul. Mun sa ƙafan wando ɗaya da ni da ke. Idan baki kama ni ba, Allah Ubangiji ya tsine miki albarka, baƙar munafuka. Ban taɓa zaɓe ba, ban taɓa yin voting ba sai akan Muhammadu Buhari. Zaɓen mijinki da aka yi na farko, shekaru na ba su kai ba. Na je na ɗibi shekaru na jibga. Gaya miki na jibga saboda a bar ni in yi voting a irga da kuri'ata. Kuka zabga mana zalunci. Kuka sake cewa za ku zarce. Muka dai sake muku voting mu gani, ashe ku ba ku da hankali, tatattu ne. Haka kawai yaro guda ɗaya ki.
Ki tashi ki cafke musu ɗa, yaro ɗan ƙanƙani, ɗan ƙanƙani jikanki. An magana ki ce wani aike uwa ce, uwar uban wa?
Wayannan dai su ne kaɗan daga cikin bidiyoyin da 'yan TikTok suka yi na rashin mutunci akan mamarmu Aisha, wato uwar Najeriya. Kowa dai da irin furce-furce da kuma irin kalaman da suka mata. Duk dai wannan abun ya faru ne a kafar sada zumunta na TikTok, har ma wasu ke furci akan cewa ashe dama Najeriya an iya tracking, aka gagara yin tracking 'yan bindiga da suka jima suna addaban ƙasar, sai kawai yaron da ya fito ya yi magana akan cewa an ci kuɗin talakawa an ƙoshi an yi ɓulɓul, kawai sai a yi tracking ɗinsa a kamo sa. Ga waɗanda suke kashe talakawan kuma kazalika suke cin kuɗin talakawan da zina da yin fyaɗe, an gagara kamo su, inda sun jima ma suna addaba ƙasar ta Najeriya. Tabbas dai kafar sada zumunta na TikTok dubbannin al'umma dama sun daɗe suna furuci a kai, domin irin maganganu da 'yan TikTok ɗin suke yi, ana ganin ma cewa kamar wasu daga cikin 'yan TikTok ɗin kamar dai ba su da hankali, duba da irin furce-furce da suke akan shugabanni da kuma manya-manya tare da malamai. Kamar da yadda kuka ji furcin da wannan yarinyar ta yi akan maman Najeriya, shin kuna ganin ya dace da a ƙyale ta akan irin wannan munanan furce-furcen da ta yi, ko kuma a'a kawai ita ma ta yi wannan kalaman ne saboda a kama ta ita ma ta zama celebrity ta zagaye duniya domin duniya ta santa? Domin tabbas wa'innan kalaman da wannan yarinyar ta yi, abin za mu iya cewa ya wuce gona da iri, gwara-gwara kalaman da Aminu ya wallafa a shafin sa ma na Twitter. A halin da ke ciki da yanzu dai, bisa roƙo da kuma irin kalaman da aka yi wa maman Najeriya da kuma roƙo, hakan ya sa ta janye ƙarar da ta shigar da kuma ba da umarnin a fito da Aminu daga gidan kurkuku domin ya koma makaranta ya je ci gaba da zana jarabawansa. Kuma kazalika tana kira ga 'yan Najeriya da su guji aibata shugabanninsu, domin tabbas shugabanni ko a wani irin addini ne, addini ya ba da dama ka girmama shugabanninka. Kuma kazalika ba inda aka ba da dama a cikin addinai da mutum ya dinga aibanta ko kuma walakanta shugabanninsu. Muddin dai shugabanni suna muku abubuwan da ba su dace ba, to fa ya kamata ya yi ku ci gaba da taya su da addu'a har Allah ya shirye su idan masu shiryuwa ne. Sai dai kuma wasu dubbannin 'yan Najeriya fa gani suke ƙarfin talauci ne suka nuna maman ta Najeriya sa ta sako Aminu ba ma don Allah ba, yayin da suka fito suna ta maganganu akan cewa ƙarfin talauci kuma ga zaɓe ya kusa, domin yanzu talakawa sun waye kuma kazalika talakawa a shirye suke, sakamakon irin yadda talauci ya musu duka ya musu training ya sa talakawa suka yi ƙarfi, ba sa ji ba sa gani kuma kazalika ba sa tsoro, saboda duk duniya ba abin da ya fi talauci ƙarfi. To yanzu haka suna fama da talauci suna faɗa da shi, balantana su tsoron ɗan mutum. A sauraro, muna so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin. Shin kuna ganin ya dace da shugabanni su ci gaba da kama talakawansu idan suna musu aibata su a social media, ko kuma kawai su share su? Idan aka yi duba da irin kalaman da uwar gidan tsohon shugaban ƙasar ta Najeriya wato Patience Ebele Jonathan ta faɗa akan cewa bai kamata uwar gidan ta Najeriya ta ringa kula al'umma masu aibu ba, domin muddin ta ce za ta ci gaba da haka to fa ba lallai hakan ya haifar da ɗa mai ido ba. Har Patience ɗin take ba da misali a kanta a lokacin da suke kan karagar mulkin ƙasar ta Najeriya, ta ce ba irin zagi da aibata ta da 'yan ƙasa ba sa yi, musamman ma yankunan arewa. Ta ce cewa da a ce ita ma za ta ringa kamawa da ta kame kusan rabin matasan arewa, saboda irin zagi da suka da suke mata tana gani, sai dai kawai wani lokaci ta ji baƙin ciki kawai ta share. Shin kuna ganin ya dace da shugabanni su ci gaba da kame talakawansu muddin suka faɗi maganganu a kansu ba daidai ba? Shin kuna ganin ya dace su ma al'umma su ci gaba da faɗan maganganu akan shugabanni?